Bana cuta a soyayya.
Rakiya Musa nake magana. Jiya na ga program ɗin kuke da Hadiza Gabon. Da zan miki da Zabarmanci ko in gaya miki da Faransai da ina gani dai saboda mutanen da suka yi zancen ki in faɗi su ji da Hausa. Ku 'yan Najeriya, ko da ke 'yan Najeriya ba 'yan Najeriya zan ci ba, ku 'yan Kannywood.
Bana cuta a soyayya. Saboda tun tashin farko in bana son ka zan faɗa maka, wance kai haƙuri, ban ƙi ka ba, amma bana son ka da soyayya. Ina son ka a matsayin na ɗan uwana musulmi, amma soyayya Ba zai yiwu ba.
ba zai yiwu.
So bana cuta. Idan na amince maka kuma, eh, na amince ne za mu yi soyayya. Kuma a soyayyar, a zamantakewar mu na soyayya, c'est vrai, Hausawa suka ce zo mu zauna zo mu saba, ou je sais pas, un truc comme ça. Kowane irin zama za ka yi da mutum, wata rana za
Za a ji daɗi, wata rana ba za a ji daɗi ba.
Voilà. Mais ce qui est sûr et certain, in na riga na amince maka, kai din ne, ba zan cuce ka ba kuma ba zan canza maka ba, ba zan canza ka ba in ba har kai ka canza ni ba.
An cuce ki?
Hajiya Hadiza. Ba na cuta, shine abin da na sani.
Har yanzu baki bani amsa ba. Kuma na tabbatar 'yan kallo za su so su ji ko an cutar da ke. Kamar yadda kika yi mana bayani akan baki a cutarwa.
Ba zan iya cewa ko an cuce ni ko ba a cuce ni ba. Sai dai na san na sha wahala. Na sha wahala kuma hakan ya taɓa rayuwata. Ya taɓa duk wani wanda yake so na da gaske tsakani da Allah, 'yan uwana, menene da menene duka. Parce que a lokacin da abin ya faru da ni, kawai gani na kawai ake yi, mai kowa bai san abin da yake damuna ba.
Amma yanzu kin warke daga abin da yake damunki?
Har in mutu ba zan warke ba.
Wow.
Ba zan taba warkewa ba, sai parce que abu ne da ban jira ba. Ban jira shi ba.
Abu ne da baki yi tunani.
Ban yi tunani ba, et surtout ban yi tunanin haka ba, et puis surtout venant de la personne, quoi.
Yana raye har yanzu?
Oui.
Idan akwai za a baki dama ki gaya mishi magana, za ki iya faɗa mishi wani abu ba tare da kin kira sunan shi ba? Kuma idan har za ki iya faɗa. Na tabbatar duk inda yake zai iya gani.
Abin da zan faɗa shine, c'est vrai, ya mun abu da yawa wanda zai sa na daina son shi. Na kuma manta da ma shafinsa a duniya, amma ban manta ba, ban kuma daina son sa ba.
In ya ce zai dawo, za ki dawo da shi?
Bon, ça dépend, duk yana hannun Allah.
But amma ke in zai dawo, za ki dawo da shi?
Ni dai na san ina son shi.
Wahalan da ya sa ki ciki fa?
Eh, na wahala har gobe ma. Si tu as remarqué, idan kin lura, ba na son magana. Parce que c'est quelque chose que je vis avec, abu ne da ina rayuwa da shi. C'est que c'est pas ba kaman ban taba soyayya ba ne. Me irin nashi ban taba yi ba. Ban taba yi ba.
Why? Me yasa?
Kawai.
Kuma ya san da haka?
Eh oui.
Ni anyway, I don't like kin wahala, ba wai baki wahala ba, and har yanzu kina wahala. Ki yi haƙuri, har yanzu kina wahala. Sorry.
Ouais.
Har yanzu kina wahala, amma kuma idan ya dawo miki?
Ouais, bon, le grand souci, babban matsalan Shine na sani ya mace ce, in dai da rai da lafiya, wata rana zan wayi gari ina gidan miji. To babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali shine shi wanda zan aura din, ya zan yi rayuwa da shi?
Saboda kina son wancan.
Saboda kaman ina tunanin kaman zan cutar da shi ne, because ba za ka iya auren wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani.
Kina tunani ba shi ya hana ki wancan auren da kika fara yi ba?
Non. Seulement ina tambayan kaina ko da shi, parce que a même maintenant là, ko yanzu ina samun mazaje daban-daban da suke fito min da zancen aure. Ba wai ban shirya ba ne, saboda mamanmu kullum in ta buɗe bakinta, ni ce karama a cikinmu, daga a cikin 'ya'yan mamanmu, daga ni sai 'yar autanmu, sai ta ce mun, "Rakiya, ina so in ga 'ya'yanki." In ce ga kinan da ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rakiya Musa, mata fu mata gaha mata girbihinka. Rakiya Musa nake magana. Jiya na ga program ɗin kuke da Hadiza Gabon. Da zan miki da Zabarmanci ko in gaya miki da Faransai da ina gani dai saboda mutanen da suka yi zancen ki in faɗi su ji da Hausa. Ku 'yan Najeriya, ko da ke 'yan Najeriya ba 'yan Najeriya zan ce ba, ku 'yan Kannywood da kuke zancen Rakiya Musa. Rakiya Musa dan ba dan ta kaf danginta babu wanda yake so ta yi shirin fim. Bari in gaya muku abin da ba ku sani ba. Ita ce dai take son fim, take yin kayanta, da kuma in aka gaya maka gaskiya baka isa ba, ba za a gaya maka ka ɗauka ba. Yaudarar da aka miki, daina kuka kina gaya ma duniya. Dariya suke miki. Ina ji a life, wallahi wallahi na rantsi da azumin nan da na kai na bakina, wallahi na ji suna magana ki, wai hakkin kai musu Maltina da azumi. Shi ku musu yayi armanki, yayi arman shi ya barki kenan. Saboda ma an san zancen soyayya nan ne aka zo aka kira ki aka yi program din da ke. Mun ji an yi program da ke, babu ciwo. Abin da ya miki, Allah ya isa, Allah zai saka miki. Kuma ki bar shi da Allah nan na sama, baya barci baya gyangyaɗi. In dai kana junan ka ka yaudari mace, a gidanka za a ka haifa a yaudare ta, sai an zo an sa bikin diyarka a kwasa. Ba ki tashi daga barcin da kike, ki dangana da shi. In kin samu wani ki armanki, in dai har kwakwalwar ki lafiyar talau. In ku baki da lahiya, he a kai ki likita a diba ki. Aiwa, ina miki fatan alkhairi, ina gaida ki. Amma yaushe ma na ji, wallahi tallahi a lafi na ji suna zancen ki. Kin ki karhi an Kannywood, Rakiya, billahi lazi kin ki karhi an Kannywood. Kawai dan dai kin sa harkar ki a shirin fim, tunda duk dan fim ya lalace. Wallahi gara macen da take zuwa Saudiya. Ni da in yi fim, wallahi gara in tayi Saudiya, ke gara in tayi America. Wallahi wallahi gara in tayi America, na rantsi da Allah, ko in je France, tunda in na ga dama a can sai in zama har in ji in da wani namiji in ban yarda ba, ko hannuna ba zai kama ba. Neman kuɗi na zo, neman kuɗi zan yi. Amma duk inda aka ce kina gwagwarmaya tsakanin maza da mata, to yaudara sai ta shiga. Shi yasa ko Qur'ani za ku haɗiya, mu gaskiya a mutanen banza muke ɗaukan yan fim. Kenan na ji suna zancen ki, suna miki dariya. Bari faɗin cikin ki, bari faɗin zancen ki. Ni da a ce wallahi kin mini shawara za a yi program ɗin da ke, ko ba za ki zo ba. Wallahi ba za ki zo ba, a miki dariya. Tunda har ya yaudare ki ya arman shi, to ki bar shi da Allah. Allah da bai ya barci bai ginge, idan kanshi zai a hidiye shi a yaudare ta insha Allah. Kuma ku maza, na zo gare ku, duk namijin da yake yaudarar mace, Ubangiji Allah shi tsine mai albarka. Allah Ubangiji ya hada shi da bala'i. Allah Ubangiji kai ya bashi abin da yake nema. Duk namijin da yake yaudarar mace, ya Allah, wallahi Allah ya saka maki.